وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka. Yau muna 20 ga watan Ramadan, 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 30 ga watan uku, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Gama masallacin Juma'ar Izala na biyu da ke birnin Jimeta, dab da gettu na wannan sabuwar kasuwa ta Jimeta a jihar Adamawa, ƙarshen wato ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, malumanmu da sunna, Allah ya kai rahama kaburburansu. Malamin malamanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya rubuta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Allah ya kai rahama kabarinsa, ya saka masa alkhairi bisa ayyukan da ya yi wa musulunci. Muna ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya masa taimako, ya yi wa mataimakansa taimako, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da addu'a da fatan alkhairi. Muna addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Zalika muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Adamawa, wanda shi ma bakin fama, Allah ya masa taimako, Alhaji Ahmad Umar Fintiri da cabinet ɗinsa baki ɗaya, ɓangaren majalisa, ɓangaren shari'a. Muna addu'a Allah ya yi musu taimako. Jagorori na ɓangaren tsaro na wannan jiha, daga kan Shi kwamishinan 'yan sanda da jagoran sojoji da civil defense da jagora na DSS da sauran dukkan masu taimako a wannan layi na tsaro, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya yi mana mai kyau. Jagororin ƙungiya na wannan jiha bisa jagorancin a Sheikh Musa Abdullahi, muna masa addu'a Allah ya musu taimako ya musu kariya. Shugaban gudanarwa, shugaban agaji, kwamitoci, musamman kwamitin tafsiri da sauran kwamitoci na midiya, na matasa da sauransu. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, Allah ya fi mana kurakuranmu. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, ga mu a cikin suratul Luqman. Insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 20. Haka ne? Za mu je.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
To, bayan mun yi bayani na tarbiyya da Luqmanul Hikima yake yi wa ɗansa, kuma aka kawo mana wannan kissa a cikin Alkur'ani, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan kissa, mu ma mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya irin ta Luqmanul Hikima, daga aƙida zuwa ibada zuwa mu'amala. Ba ubanni na da idan sun bi daidai, daidai ne a kwaikwaye su, idan ba su bi daidai ba, ba za a kwaikwaye su ba. Allah subhanahu wata'ala sai ce alam tarau, ko mutane ba ku gani, ai ta'ala ba ku sani a iya mukhadabin, ya ku da ake magana da ku, ba ku sani ba anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati, cewa Allah ya hore muku abin da yake cikin sammai gaba ɗaya, min ash-shamsi wal qamari wan nujumi, ga rana ga wata ga taurari, litantafi'u biha, dan ku amfana da su. Kamar yadda muke sha faɗa, amfanin wasu sai yanzu yake ƙara bayyana, wanda bai bayyana ba ma nan gaba zai bayyana. Wa ya san cewa za a yi amfani da hasken rana a samu haske da dare, ko a samu inji mai amfani da hasken rana, ba sai an sa fetur ba, ba sai an sa gas ba, abubuwa da yawa. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya sanya amfani a garana da wata da taurari. Wa ma fil ard, kuma ya sa amfani ga abin da yake cikin ƙasa, min thimar, ‘ya'yan itatuwa, wal anhar, ga ƙoramu, wadda ga dabbobi. Wa Allah ya yi mana wannan baiwa. Wata suyatul a'dha, gabobinmu daidai da daidai. Da ya ga dama kunnen ka ɗaya sai ya fi ɗaya ya faɗi, ko ido, ko hannunka ɗaya ya fi ɗaya tsawo, ko ƙafofinka ɗaya tafi ɗaya tsawo, da ba za ka ji daɗin tafiya ba. Taswiyatul a'dha da wani waɗannan. To waɗannan baiwa ce da gare subhanahu wata'ala. Wa batina hiya al-ma'rifa wa ghayruha, da kuma boyayye wannan da muka faɗa na fili ne, ga mu nan a tsaye, ga mu nan kaza, ga mu nan kaza. Wa batina, da kuma ni'imomi na ɓoye, hiya al-ma'rifatu wa ghayruha, ilimi. Wa zai ga ilimin mutum a jikinsa? Ba zai gani ba, sai dai ka ga alama. In mai ilimi ya yi aiki ka ga alama, ce wannan mai ilimi ne. Idan jahili ya yi aiki ka ce wannan aikin jahili ne. Amma za ka ga ilimin a jikinsa? Saboda haka baiwa ce ta Allah. Ilimi ya gagaru kowa. Saboda me? Saboda ba dama ka ƙwace mutum, ba dama a ce a sai masu kuɗi su sai su bai wa 'ya'yansu. Da ana sai ilimi, talaka ko alif ba zai sani ba.
Sai za a sai ya kare, ya kare. Allah da iko yake. Abin da ya fi komai Allah ya ba da shi kyauta, ya fi kuɗi, ya fi mulki. Domin mulki ai ya cewa da sarki ne, da me sarki. Kuɗi za a ce a da ya cikin manya masu kuɗin ƙasar nan. Yanzu fa a'a. Ilimi fa ba a ce da shi mai ilimi ne, yanzu ya koma jahili. Sai dai shi ma ilimin jarrabawarsa tana nan, yi kuma in ba a yi sa'a ba, wai ne sami ilimin sai ya nausa ya yi daji. Ka shiga daji ya ce a daidai yake, ya samu matsala, ya samu mayan ilimi. Allah jiga Shehu Ismail Idris ya ce ana mayan kuɗi, ana mayan ilimi, ana mayan giya, ana mayan mulki. Kuma haka ne, irin Fir'auna ai mayan mulki ne, irin Bil'am ibn Ba'ura ai wato mayan ilimi ne, irin su Qarun shi ko mayan me, mayan kuɗi. Kaga maye ashe ba sai wanda ya sha giya ko wani abu ba bai sa maye. Da yawa ga wani mutum ya yi wani abu kai ta mamaki, wannan me yasa yi haka, me yasa yi haka? Ashe maye yake yi, bai sani ba. Me yasa shi maye? La'alla giya ko abin da ya kama da ita, la'alla kuɗi, la'alla ilimi, la'alla duki, la'alla mulki, musamman mulki. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. To da yawa akwai dagawa in ya mutu ya wadata, sai wanda Allah ya zaba. Haka kuma innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Haka masu mulki mafi yawan su in sun shiga gari a barna suke bata garin gaba ɗaya, su sanya makaskanta ko masu ɗaukaka su koma makaskanta. An yi wannan. Yanzu bature da ya zo bai kaskantar da manya ba, ya kaskantar da manya. Allah da musu darajarsu. To wannan kenan. Sannan ya ce ai fa yastajillu bi hadhihi an-ni'ami ala mun'imiha bi tauhidihi bi ta'a. Shin mutane ba za su yi la'akari da wannan mai ni'imtawa ba, wato akan ni'imomin da yayi mana, mu kadaita shi da bauta, mu masa da'a? Allah ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man la ya'tabiru hadhihi ni'am, wanda baya la'akari da waɗannan ni'imomi, fa yastamiru ala tamassuki bil akhlaqir radila, sai ya ci gaba da riƙe wato ɗabi'u makaskanta. Mai yujadilu fillahi, kuma ya ta jayayya da Allah cikin al'amarin Allah bi ghairi ilmin, ba ilimi, wala hudan, ba shiriya, min rasulin, daga wani manzo, wala kitabin munir, ko ba wani littafi mai haska masa hanya, balle ce ga inda za a bi, ga inda za a bi. Ai anzalahu Allah, littafin da Allah ya saukar ba sa aiki da shi, bal bitaqlid, suna yi ne kawai kwaikwayon manya waɗanda suka saba wa shari'a. To
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, bal sam nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka samu ubanninmu a kansa. Qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce, ayattabi'unahu walau kana ash-shaytanu yad'uhum ila 'adhabis sa'ir. Shin za su bi ubanni kawai ko da shaytan ya kasance yana kiransu zuwa ga azaba mai tsanani?
Azabu sa'ir ay mujibatihi, ko da shedan yana kiransu zuwa ga abin da zai wajabta samun azaba mai tsanani, ai la yanbaghi lahum ittiba'ul aba'i, bin ubanni bai kamata gare su, fi shay'in yad'uhum bihi shaytan, cikin wani abu da shaytan yake kiransu zuwa gare shi, wa ila al'azabi shadid, kuma zuwa ga azaba mai tsanani. Bai kamata su bi iyaye a cikin abin da shaytan zai kiransu zuwa ga azaba mai tsanani ba. Na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Wa man yuslim wajhahu ila Allah, wanda duk ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, ay yuqbilu ala ta'atihi, ya fuskanci da'a ma Allah, wa tarki taqalidil aba'i, kuma ya bar kwaikwayon ubanni a bata, wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautata, ay muwahhidun, yana mai kadaita Allah. Idan yayi haka, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, haqiqa yayi riko da igiya mai kauri, wato mai ƙarfi, abi tarf al awsaq, yayi riko da gefe mafi ƙarfi, alladhi la yakhafu inqita'ahu, wanda baya jin tsoron yankewarsa. Yayi riko da igiya mai ƙarfi da baya tsoron yankewarta. Wa ila Allah aqibatul umur, kuma zuwa ga Allah ne ƙarshen al'amura suke, ay marji'uha, makomar al'amura suna gun Allah baki ɗaya. To.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Wa man kafara, wanda ya kafirta, fala yahzunka kufru, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kar kafircin sa ya bakanta maka rai, ai la tahatammu bi kufrihi, kar ka damu da kafircin sa. Ilaina marji'uhum, kuma zuwa gare ni ne makomarsu yake gaba ɗaya. Fa nunabbi'uhum bima amilu, mu ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha, tabbas Allah, alimun bi zati sudur, shi masani ne da abin da yake cikin kirasa, ai bima fiha ka ghairihi, yana sanin abin da yake cikin zukata kamar wanda baya cikin zukata din, duk ɗaya gunsa. Fa mujazin alaihi, kuma Allah mai sa kaikawa ne ga abin da mutum ya aikata. Na'am.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Numatti'uhum qalilan, waɗanda suka saba wa Allah, suka bi al'adunsu na gargajiya, suka gibin shari'a, Allah ya ce muna jiyar da su daɗi fi duniya, a duniya, qalilan, ɗan kaɗan, ayyama hayatihim, kwanakin rayuwarsu kawai. Thumma nadtarruhum, sannan mu buƙatar da su, fil akhirati, a lahira, ila azabin ghalidh, zuwa ga wata azaba mai kauri, wa huwa azabun nar, ita ce azabar wuta. La yajiduna anha mahisa, ba sa samun mafaka daga barin wuta, ce sun makale a wani wuri ba a gansu ba, ina ba inda za su makale. Na.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wala in sa'altahum, ya ce wallahi in ka tambaye su, lamul kasami, almutamassikina bi taqalidil abai, masu riko da kwaikwayon ubanni a bata, idan ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, wala rasu Allah ne, ai khalaqahunna, Allah ne halicce su. Huzifa minhu nunur raf'i litawalil amsal, an shafe nunur raf'i dan tawalil amsal. Tawalil amsal shine nunu guda uku ce a jere. A ka'ida Nunu guda uku a jere ba zai yiwu ba, sai a shafe ɗaya, ɗaya kuma a shigar da ita cikin ɗaya, sai ka ganta guda ɗaya da shadda, to asalinta uku ce. Wa wawu damir kuma an shafe wawu damir don jam'i ne, jam'i kuma sai nan ba kawo wawul jam'i ba litika isakinai ne, saboda idan ɗauri biyu ya haɗu ba dama su yi aiki duka. Idan ta kasa kinani fakisir ma sabaq wa in yakul lina fa hasbu haqq, wato ba a hada dauri. Al'arab la tabda bi sakini wa la taqifu ala mutaharrikin, haka dai suka faɗa. Na'am, qul, sai Allah subhanahu wataala ya ce alhamdulillah. To idan ka ba su wannan bayani sun ce Allah ne, to ka ce alhamdulillah. Ala zuhuril hujjati alaihim bit tauhid, tunda hujja ta bayyana a kansu ta tauhidi kuma sun kita, to ka ce alhamdulillah. Bal aktharuhum la ya'lamun, ba haka ba ne, mafi yawan su ba sa sani annahum mukhti'una fi tarki tauhid, ba sa sanin su masu kurakurai ne wurin barin tauhidi. Allah ya kare mu. To mu je.
لله ما في السماوات والأرض.
Na'am.
إن الله هو الغني الحميد.
Lillahi ma fi samawati wal ard, abin da suke cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abida, mallakarsa ne, halittarsa ne, bayinsa ne. Fala ta'ata liman khalafa amrahu fihi ma ala ahad, to ba bi ga kowa ga wanda ya saba wa al'amarin nan da yake sama ko ƙasa. Saboda haka ba abin Allah wurin sabawa abin halitta. Inna Allah huwal ghani, Allah shine mawadaci an khalqihi, daga barin halittarsa, wa hum muftaqiruna ilai, amma halittar Allah gaba ɗaya mabukata ne a gun Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku din ku masu bukatuwa ne a gun Allah. Wallahu huwal ghani, Allah shi mawadaci ne, bai buƙatar komai a gun kowa. Mu ka muna buƙatar komai a gunsa. Idan mutum ya ga ya kaman ya wadatu da abu kaza, to wallahi yana neman abu kaza kuma a gun Allah. Ba wanda komai a ce shi ya samu bai da matsala. Shine dalilin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Eh, in baka roƙon Allah, Allah yana fushi da kai. Saboda me? Ka nuna girman kai, wai kai ka wuce roƙo ko? Shi yasa aya tace innal ladhina yastakbiruna an ibadatihi sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle masu girman kai daga roƙon Allah, ce ai su yanzu sun samu komai, Allah ya ce da sanu za su shiga jahannama a kaskance. Kaga jama'a, muna da buƙata gun Allah, ko ba mu da ita? Wallahi ni dai ina da su da yawa ba. To kaga ga lokaci, ga Ramadan, ga al'ashirul awakhir, me zai hana babbar buƙatar mu shiga aljanna in an mutu? A duniya kuma babbar buƙatar mu fi duniya hasana wa fil akhirati hasana, an gama. Idan da zaka ce me kake so a baka, ka rubuto sutura ɗaya, sutura ɗaya, sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Komai ya shiga. Amma wani aka ce rubuto hadama sai ce a ba shi exercise 80 lips, in ya cika ya ce ya kare a kawo wani. A sadara ɗaya ta isa. Eh, ka takaita kuma komai ya shiga ciki. Wanda Allah ya ba shi dukiya Wannan ba shi da lafiya. Haka ne? Kuma san shi ɗan adam, wato yadda yake, hal min mazid. Ba jahannama ce ta faɗa haka ba? To ɗan adam ma yana ce hal min mazid. Idan ka ba shi, kuka zaɓe shi kansila, yau shekara 5 yana kansila, sai ka ji wata ya ce, na fito a zaɓen House of Assembly, sai House of Assembly. Ƙari ko ba ƙari ba? Idan ya ci House Assembly, ya yi shekara kaza yana yi, sai ka ji wata ran ya ce, na fito reps. Haka ne? Idan ya yi, ya yi, sai ce, wata ran na fito chairman na local government, ko na fito senator, ko zan yi gwamna. Hal min mazid, ɗan adam. Shi yasa ake bayani al-khutut al-bayaniya. Wato, yadda ɗan adam yake shine zane ne ake yin sa haka, ayi haka, ayi haka. Zane ne haka. Haka ɗan adam yake. Farko, abin da yake fara nema a duniya, al'amnu. Aminci yake fara nema. Ya za mu gane haka? Sai mu ce, to misali, a ɗauke ka daga garinku cat, a kai ka gan kasurgumin daji. Daga giwa sai zaki sai ɓauna sai sauran dabbobin daji. Sai kukansu kake ji ta ko'ina. A lokacin za ka ji yunwa? A lokacin za ka ce ina kuɗi? A lokacin za ka ce ina mulki? Ba za ka faɗi komai ba a lokacin. Me za ka fara nema? Al'amnu. Yanzu abin da za ka buƙata na farko shine, ya zan yi in aminta kar waɗannan su cinye ni? Shine a farko abin da za ka yi. Ko kana jin yunwa, ba za ta zo ba yunwar. Idan aka amintar da kai, misali aka ɗauko ka, aka sauke ka a wani gari, sai ka ce ina abinci, sai yunwa ta zo. Idan ka ci abinci ka ƙoshi, sai ka ce ina gidan zama ko ɗakin kwana. Idan ka samu, sai ka ce to yanzu ina kuɗi. Kuna ji? Sai yanzu ka iso kuɗi. Idan ka samu kuɗi, kuɗi ya yi kuɗi, kuɗi ya yi kuɗi, sai ka ce ina mulki. To shi ne na ƙarshe. Ɗan adam haka yake. Ina fata ana ganewa. Saboda haka baya ƙoshi sai ya bi matakan nan ya ƙure. Kai ne kake ganin cewa in zuwa da fi sabila kamar suwa ne, me dame shi ma da mulki ne, ga kuɗi, ga kaza, ga kaza. Idan kai ne kake ganin haka, shi buri bai cika ba, sai ya kai na ƙarshen. Allah sa muna fahimta. To mu je Allah rama.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم.
Yace, ثم ذكر تعالى أنه سخر لنا ما في السماوات وما في الأرض. Sannan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa ya hore mana abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa. Ya hore mana. Wa annahu asbagha ni'am alaina. To ya bayyana mana cewa ya yawaita ni'ima a gare mu. Ala kathrati tilkal ajaib.
Duk da yawan waɗannan abubuwan mamaki, min sun'ihi ta'ala, daga cikin ayyukansa ta'ala maɗaukaki, addalati ala qudratihi wa wahdaniyatihi, wanda suke nuna ikonsa da kuma kadaitarsa, wastihqaqihi li ta'a, kuma yana nuna mana ya cancanci li ta'atil khalqi, ay wa halittu gaba ɗaya su masa da'a lahu gare shi. Faqal, sai Allah ya ce:
ولو أن
walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da abin da yake cikin sama gaba ɗaya, ƙasa gaba ɗaya, abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya, min shajaratin, bishiyoyin ƙasa gaba ɗaya, aqlamun, duk a yanyanka sun zama alƙalami. Ina ji jama'a, da nim ɗin gidanka, da bishiya kaza da bishiya kaza, kowace a yanyanka ta zama alƙalami. Ka san alƙalami da ɗan ƙarami ne wanda za ka ji daɗin riƙewa ko? A yanyanka bishiyoyin nan gaba ɗaya duk na duniya. Wal bahru, haka kuma teku, almuhidu alwasi'u, teku mai yalwa. Wa fi qira'atin bin nasabi aqafun ala ismi inna, wal bahara, ana karanta haka. Wal bahru yamuttuhu, kuma teku ta ƙare shi, min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan teku sab'atu abhurin, teku guda bakwai ta yi masa ƙari, midadan, a matsayin teku bakwai shine tawada. Bishiyoyin duniya su ne alƙalami. Ma nafidat kalimatullah, da kalmomin Allah ba su ƙare ba. Al-mu'abbaru biha an ma'lumatihi, wanda suke ba da labarin ilimin Allah ta'ala, bi katbiha, a ce a rubuta kalmomin ilimin Allah, bi tilkal aqlam, da waɗancan alƙalima, bi zalikal midad, da wannan tawada gaba ɗaya. Walau bi akthara min zalika, kai da ya fi haka ma, to da duk da haka dai kalmomin Allah ba za su kare ba. Ina fata ana ganewa. Wato abin da wannan yake nufi shine ilimin Allah ghairu mutanahid, ilimin Allah ba shi da iyaka, kamar ikonsa ne. Dan adam Allah yana ba shi ɗan kaɗan, wa ma utitum min ilmi illa qalila, ban ba ku wani abu ba na sani sai ɗan kaɗan. Allah yana gutsura mutum sai kaga ɗan kaɗan ɗin da Allah ya bashi, sai ya ga duk ƙasar su ba kaman wani a ilimi kaza, a ilimi kaza kuma ba kaman wani. Allah ya gutsura kaɗan ya bashi. Ina fata an gane. Li'anna ma'lumatihi ta'ala ghairu mutanahiyatin, domin ilimin Allah ba mai kaiwa ƙarshe ba ne. Faka annahu ta'ala yaqul, malam Allah jika malam ya ce kai ka ce maɗaukaki yana cewa ne, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kaman yana cewa ne, ilamu, ku sani ku mutane, ma allamakumullah, wato ku san abin da Allah ya sanar da ku, wa amalu bi, ku yi aiki da shi, fa huwa yanfa'ukum, abin da Allah ya sanar da ku yana amfanar ku. Wala tatajawazu, kar ku ƙetare iyaka, bil amali ma haddadahu lakum, kar ku ƙetare iyaka a wurin aikin abin da Allah ya iyakance muku, banda wuce gona da iri. Ilimin da ya koyar a tsaya wurin. Allah ba ya koyar da mu ilimin abin da za mu gane cewa akwai shi ba? Ga sama, rumfar da ba gwafa, gwafar gidanka kuma sai da rumfar gidanka kuma kai ne ka yi, wannan babbar rumfa akwai wanda ya yi ta. Ga taurari, ga rana, ga wata da sauran abubuwa suna nuna cewa akwai Allah. Ai iyanan aka farka. Karka ce to kai nan bai ishe ka ba, har yanzu ba ka yadda da akwai Allah ba, kai kana so ne sai an ce ka gan shi.
Ina fata ana ganewa. Ka ce baka yadda da alamun da za su nuna akwai Allah ba sai ka ga Allah da ka yadda da shi. A ba za a gan shi ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yayi magana da Allah ba tafinta, ya ji daɗin maganar Allah. Sai ce mai rabbi arini anzur ilayka. Ya Allah, nuna mun kanka in ganka. Kada lan tarani. Sai sam ba za ka ganni ba a duniya har abada. Lan zamakhshariya. Walakin anzur ila al-jabal. Amma dubi wancan dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan wancan dutse ya tabbata a wurin zamansa, ai istaqarra fi makanihi, an ce mansub bi naz'il khafid. Idan ya tabbata a wurin zamansa fa sawfa tarani, da sanu zaka gani. Ai da ya duba dutsen, me Allah ya mai da dutsen? Ja'alahu dakka, ya sanya shi a dandake. Wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi a sume yana tuba, yana wa Allah tuba. To kaga mutum ya ce alamun Ubangiji ba su ishe shi ba sai ya gan shi. Ba kowane abu ne ake ganinsa ba. An ce ai shi bai yarda da Allah ba ma tun da bai gan shi ba. A wasu abubuwan ba gansu ba amma ana yarda da su. Sai ce kamar me? To kana da hankali? Ya ce ina da hankali mana. Sai da Allah nuna mun hankalinka mana. Ta ya zan ina zan gan shi? Ta to Allah ma ina zan gan shi? To nuna mun ranka. Ya ce ai kana da rai. Ya ce ina da rai mana, gani kuwa. Sai to nuna mun ran naka. Ya zan yi nuna rai? Ya ce to ya za ka yi ga Allah? Shikenan. Ina fata ana ganewa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala kar a wuce gaba gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Kar ku wuce gaban Allah, gaban manzonsa. Kai a baya kake. Ya zauna, ana fahimta, yana shiga, yana fita, baya fita. Allah ya sa. Sai ya ce fa inna ma'lumatihi kathiratun la hasra laha. Ilimin Allah mai yawa ne, ba shi da iyaka. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne fi mulki, a cikin mulkinsa, la yuhatu bi shay'in minhu, ba iya kewaye komai da ilimin Allah. Wato ma'ana wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba abin da wanda zai sai ce ya kiyaye ilimin Allah duka, a'a, sai abin da ya baka. Dan adam ne ake gure shi. Ka san kaza, eh, ka san kaza, eh, ai ta faɗa ya ce ya sani. Can ana ta faɗa ce ka san kaza, ce ban san wannan ba. A to kai dan adam magajiyi ne, magajiyi ne. Ina fata ana ganewa. Sai ya ce Hakim, Allah mai hikima ne fi ma dabbarahu lakum, abin da ya tsatsara gare ku, Allah mai wato hikima ne. Yace qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Wancan aya ma tana karfafar wannan. Qul law kana al-bahru midadan, da teku ta zama tawada, li kalimati rabbi, don rubuta kalmomin Ubangiji na, la nafidal bahru, da teku ta ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare, walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da an zo da kwatankwacin sa dan ƙari, ita ma za ta ƙare. Ya kaga ilimin Allah. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Saman kowane masani akwai masani fiye da shi. Wane ya fi wannan, wane ya fi wannan. Shi ne muke cewa ilimi ba wani abu ne da za a ce yanzu ka iso gum. A Malamin sakandare shine malamin dan primary. Malamin da ya yi NCE ya koyi koyarwa shine malamin dan sakandare. Malamin da yake yayi digiri ya koyi koyarwa shine malamin dan NCE, ko digiri biyu shine malamin na biyu na ɗaya, mai uku shine malamin na huɗu, mai farfesa shine malamin doktoci da sauransu. Har ƙarshe a kai wa mai ilimin kayansa. Waye? Allah. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Alim ba alim ba alim. Allah taimake mu. Ta
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halittarku da kuma tada ku ba komai ba ne kaman tada rai ɗaya. Ba wai za a ce a tada wannan, a tada Usaini, in an jima a tada Hassan, in an jima a tada Muhammadu, in an jima a tada waye, in an jima a tada la, ka nafsin wahida. Kamar mutum da ya ka tayar. Ay khalqan wa ba'than, a halitta haka ne, a tayarwa ma haka ne. Bi kalimati kun fayakun, kawai abin da za a ce kun fayakun, zama sai ta zama. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, zama sai ta zama. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, ay yasma'u kullu mawjudin, yana sauraron dukkan halitta wanda yake a same. Basir, kuma Allah mai gani ne, ay yabsuru kullu mawjudin, yana ganin duk abin da yake samamme. La yushghiluhu shay'un an shay'in, wani abu baya shagaltar da shi ya bar wani abu saboda abu kaza. Kai ne idan ka sa ayyuka da yawa a gabanka, ga gona tana buƙatar noma, tana buƙatar taki, ga kayanka ka aika a Lagos bai zo ba, ga kaza ana ta yi, ga kaza, sai ka ce kai, abu kaza ya shagaltar da ni har gona ta ta yi ciyawa ban nome ba. Dan adam kenan. In ka tara abubuwa da yawa sai ka garin ka ce ɗaya ya samu matsala. Amma Allah la yushghiluhu shay'un an shay'in. A wani abu da yake shagaltar ce ai ya manta da abu kaza, abadan. La yadhillu rabbi wala yansa. Ubangiji baya bata baya mantuwa. Wannan sai dan adam. Na'am.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Na'am. Alam tara ayyuhal mukhatab, abokin magana baka gani ba, ba gani ba, ru'yati ibra, gani na lura, ba gani sama sama ba, gani ba, gani na lura. Anna Allah, cewa Allah yulijul layla fil nahari, shine mai shigar da dare a cikin yini, wa yulijul nahara fil layl, yana shigar da yini cikin dare. Fa yazidu kullum minhuma bima naqasa min al-akhar, kowanne sai ya karu don an tauye ɗayan. Idan dare yana da tsawo to an tauye yini ne, idan yini yana da tsawo an tauye dare ne. Kai ba gani ba. Wa sakhara shamsa wal qamar, ya hore rana da wata. Kun ga abin da muke faɗa ko? Horewa ta zo ta yi maka wani amfani. Wata haka, taurari haka. Kullum minhuma, kowanne daga rana da wata, ya jiri ila ajalin musamma, yana gudana a magudanarsa zuwa wani ajali abin ambato. Wa huwa yawmul qiyama, shi ranar kiyama. Kafin kiyama ta tsaya kowanne zai yi aikinsa da aka sa shi. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah mai ba da labari ne da abin da kuke aikatawa. Adafun ala anna Allah yulijul layla dakhilun Ma'ahu fi haizi ru'ya. Daga ce alam tara anna Allah, to wannan yulijul layla fil nahari, alam tara anna Allah yulijul layla fil nahari, alam tara anna Allah ya'lamu anna Allah bima ta'maluna khabir, kima alam tara, alam tara kaza, alam tara kaza. Allah sa mun gane. ثم بين تعالى سبب ذكره لهذه الأدلة فقال نعم.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ذلك المذكور من الأدلة في الآيات. Abin ambato ɗinnan na dalilai cikin ayoyi masu daraja, lita'lamu, don ku sani ne, bi anna Allah huwa al-haqq, kusan Allah shine gaskiya, athabitu, tabbatacce, alladhi yastahiqqu an yu'bada wahda, wanda ya cancanci a bauta masa shi kadai, wa anna ma yad'una, kuma ku sani wanda suke bautawa, bil ya'i wa qadiya bitai, ma tad'una kenan, al-fawqaniyya, ai ta'buduna, abinda kuke bautawa, min dunihi, koma bayan Allah, al-batilu, ƙarya ne, az-za'ir, mai kushewa, wa anna Allah huwal ali, kuma Allah shine maɗaukaki, ala khalqihi, akan ba halittarsa baki da, bil qahri, da rinjaye. Faman asahu, wanda ya saba masa, la yakhruju an mulkihi, wanda ya saba wa Allah ma idan ya zo ba zai ce bari in gudu kar ya kama ni in fita daga mulkinsa ba, dama ka je inda ba mulkinsa ba ne. Al-kabir, Allah mai girma ne, azim. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara anna al-fulka, kai mai karatu baka gani ba cewa jirgin ruwa, as-sufun, jiragen ruwa, tajri fil bahri, tana gudana akan teku, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah, alaikum, gare ku, liyuriyakum, ne ya nuna muku, ya mukhatabina bizalika, ya wadanda ake magana da su da wannan, don ya nuna muku, min ayatihi, ayoyinsa. Inna fi zalika laayatin, cikin wannan akwai ayoyi, ibaran, akwai abin lura, li kulli sabarin, ga dukkan mai haƙuri, an ma'asillahi, mai haƙuri baya saba wa Allah, shakur, mai yawan godiya, bi ni'amihi, da ni'imomin Allah, akwai aya gare shi. Na.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Wa idza ghashiyahum mawjun, idan kumfan teku ya lulluɓe mutane, ala al-kuffar, ya lulluɓe kafirai, kawulan, yana nan kamar inuwa mai girma, aikal jibal alati tudhillu man tahtaha, kaman duwatsu da suke inuwa ga wanda yake ƙarƙashin su. Da'awullaha, idan masifa ta zo, kumbin teku zai gama da su, sai su kira Allah, mukhlisina lahu ad-dina, suna masu tsarkake addini gare shi, ai addu'a, suna tsarkake wannan wato kira da suke yi wa Allah, la yad'una ma'ahu ghayrahu, a lokacin ba sa kiran waninsa tare da shi, limara au, don abin da suka gani, min al'azabi fi zalika, na azaba a wannan wurin, wa arafu an la yusilaha anhum illa huwa wahda, kuma suna ganin ba mai kusa da wannan wato azaba sai dai shi kadai. Falamma najjamu ila albarri, amma idan ya tsayar da su daga tudu, faminhum muqtasid, a cikin su akwai masu tsakaitawa, tawassaqa, Bainal kufri wal iman, shi ba kafiri ba, shi ba mumini ba. Ko linzijarihi ba'd linzijar, in aka yi masa tsawa, sashen tsawa, sai ka ga ya tsaya tsakiya. Eh, muqtasidin, an masa tsawa ya tsaya tsakiya. Aqsarihi al kufri, ko kuma ya takaita ya zama a kafirci kawai. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda yake jayayya da ayoyinmu, inji Allah. Wa min hal inja'u min al mawji, daga cikin ayoyina akwai tserar da mutane daga kumfan teku, ba mai tserar da su illa, na'am, ba mai jayayya da tserarwar illa kullu khattarin, sai dai dukkan mayaudari, ai ghaddari, kafirar khatri, mai yawan yaudara, ay yanqusu ahad Allah, yana rage ko yana tauye alƙawarin Allah, alladhi ahadahu, wanda yayi alƙawari da Allah, inda al-khawfi, a lokacin tsoro, da dalabin najati, an yayi tsoro yana neman tsira sai ya kira Allah. Wa bi idlalin nasi atba'ihi, da kuma badda mutane da yake yi, wato mabiyansa, li ya'isha ala jahalihim, dan ya rayu akan jahilcinsu. Ana wanda yake wa mutanensa ƙarya, ya ce ai shine kawai Allah zai karɓi addu'ar saban da saura, saboda haka duk ku zo ku nemi in muku addu'a. Kaga kenan za su yi ta ba shi muhimmanci don me? Don cewa in kana so Allah ya baka sai ka bi ta gunsa. Ina fata ana gane, li ya'isha ala jahalihim, rayuwarsa ta dogarar jahilcinsu. Idan suka yi ilimi ba su yadda ba. Wata rana na taba jin wani malami yana cewa akwai wani wanda yake bautar da mutane a ɓangaren addini, kamar bautarwa. Sai aka yi wani taro, ya ga a wani gari, ya ga 'yan izala da sojoji da 'yan sanda da civil defense, ya ga lauyoyi, ya ga alƙalai, ya ga waye, ya ga manyan 'yan kasuwa, ya ga manyan 'yan siyasa. Sai ya ce wa shehinsa, Allah shiga mata malam shehi, gaskiya fa 'yan izala fa sun wuce mu ba, suna karatu fa za su karɓe ƙasar nan ba, suna karatu kowane iri. Da suke magana addini, sun buɗe sakandare, sun buɗe kwaleji, sun buɗe, suna kwasa-kwasai daban-daban, za su ɓace ƙasar nan ba, suna karatu. Sai ce kai, kai wawa ne, idan sun yi karatun mai za mu ci? Idan nasu mutanen sun yi karatun su mai za su ci?
Subhanallah.
Allah sa kun gane karatun ko ganewa.
Haka ne. Haka ne.
Shi yana cewa almajirinsa da ya faɗa masa wannan magana, shi wawa ne, idan ka ce mu sa mutanenmu su yi karatu su zama masana su kama ayyuka daban-daban, to za su gane kansu zai waye, ba za su riƙa bauta wa shehunai ba. Allah sa kuna ganewa. To wanda kaga yana kin mutanensa su yi karatu wai don kasu waye, ina son su da yake yi? To yanda baya son su a duniya su yi ilimi, to ba son su yake a lahira su shiga aljanna ba kuma. Don me? Da yana son su shiga aljanna a lahira, da zai gwada musu ne abin da Allah yake so, ba zai ce sai an bi ta gunsa za a samu kaza ba. Tunda sahabban ba haka suka yi ba, gwada wa mutane suka yi abin da Allah yake so. Allah sa muna tare.
Amin.
Sai ya ce mai, sai ya ce kafur li ni'amillahi ta'ala, wanda yake mai yawan kafircewa ni'imomin Allah maɗaukaki, shine mai jayayya da ayoyin. Na'am. Alhamdulillah. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ya.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na wannan rana, wanda shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya fassara mana waɗannan ayoyi da bayanai masu gamsarwa. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Da shi Alaramma Hafiz Muhammad Zakariya da ya ja waɗannan ayoyi, Allah ya saka da alkhairi. Muna ƙara addu'a jama'a da suke ba da goyon baya, ana shigowa cikin masallaci, ana zama, ana sauraro. Allah ya ƙara mana nutsuwa da rahama baki ɗaya. Wayanda ma suke waje wata lalura ta hana su shigowa, to Allah ya haɗa mu a cikin tarayya na wannan lada. Sa'annan kuma gobe insha Allah, kamar yadda aka yi ta sanarwa, ana ƙara jaddadawa iyaye da kuma matasa, shugabanni tun daga mataki na jiha, ƙaramar hukuma, na rassa, yanda aka yi ta sanarwa, to ana buƙatar kowa da kowa, kwanmu da kwarkwatanmu, mu halarto wannan muhadara da malam zai gabatar gobe a wannan masallaci misalin ƙarfe 10 insha Allah zuwa 11. Saboda haka abubuwan da malam zai karanta da mu masu amfani, wanda zai amfane mu ya amfani rayuwar mu duniya da lahira. Saboda haka a yi shiri kuma a zo da wuri domin a fara karatu da wuri, a tashi a kan lokaci. Allah ya ba da nasara.
Kamar yadda muka yi bayani na muhimmancin wannan topic ɗin a harkokin rayuwa, shi musulunci addini ne na duniya da lahira. Kuma a duniya ne yake neman lahira. Taimakon addini da sahabbai suka yi, da ba su da tattalin arziki a wannan lokaci da musulunci yake shan wahala, da ba su taimaki addinin musulunci ba. Idan da ba su taimake shi ba, da musuluncin wahalar da zai sha ta fi haka. Zai ɗaukaka don Allah ne alkawarin ɗaukaka shi, amma da ya sha wahala fiye da yadda ya sha. Saboda haka muke son mu kwaikwayi irin yadda magabata suka rayu a cikin wannan addini. Makon da ya gabata mun yi bayanin annabawa, mun ɗauki annabawa misali kamar guda 15, wanda dukkansu kowa da sana'arsa. In ka zo kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa da sana'arsa. In ka zo kan tabi'ina, tabi'u tabi'in, Imam Malik rahimahullahu ta'ala riguna yake sayarwa. Sai ya samu riga mai kyau mai tsada sai ya sa, zai zauna a masallaci da rawaninsa, a zo a yi ta karatu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim shi ma tufafi yake sayarwa. Wannan ya ba shi dama yana tallan kayan tufafi. Duk inda ya je sai da kaya, to kuma ya je neman ilimi tare. Mana yana sai da kayansa, yana neman ilimi, yana neman ilimi, yana sai da kayansa. Shi yasa suka taimaki musulunci. Gashi bukatarsu ta wani ya ba su ba ta da yawa, sai dai su su bayar. Saboda haka muke son kowa a cikin ahlus sunna, kowa ka taba a ce wane ma'aikaci kaza, wane ma'aikaci kaza, wane yana sana'a kaza, wane yana kaza, wane yana kaza. In aka tashi neman gudunmawa, ku duba sahabban a tsakaninsu ake musabakar ba da gudunmawa. Da ba su da shi, za a ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba da, ya raba kudinsa duka biyu, ya ba da rabi. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya kawo duka. Abdurrahman ibn Auf su ba da raƙumi 100,000 da lodi. Da ba su da kuɗi da ba su yi wannan ba. Saboda haka muna fata don Allah mu zo mu haɗu mu ji. Zo mu haɗu mu ji. Zamanto kowa yana da gudunmawa da zai bai wa addini. Allah taimake mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, da muka yi kuskure kuma ka yafe mana. Allah, muna roƙonka mu'assis Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa, ka haske kabarinsa, da shi da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah, muna roƙonka kalifan malam na farko Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa gudunmawa, kar ka bar shi da wayonsa ko dabararsa. Allah, muna roƙon ƙara masa kariya da shi da mataimakansa, shugaban gudanarwa da shi da mataimakansa, shugaban agaji da su da mataimakansu baki ɗaya. Malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi, ka tayyiba zuriyarsa, ka ƙara wa dukiyarsa albarka. Allah, muna roƙonka sauran malama na jihohi daban-daban da aka tura su tafsiri, Ubangiji Allah ka tasirantar da abin da suke karantarwa. Yadda muke haɗuwa a nan don sauraron wannan littafi, Allah ka samu hiran wannan zama da muke yi a gidan aljanna. Allah ka tseratar da mu daga shiga wuta, da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da sarakunanmu baki ɗaya. Malumanmu da suka karantar da mu tun daga alifin ba'un da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu, ka ba mu ikon ba wa 'ya'yanmu tarbiyya irin wanda aka ba mu. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ka ƙara mana zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka ƙara musu shiriya, ka shirye su ya Allah, ka sanya musu tausayin wannan al'umma da ka ba su jagoranci a kai ya Allah. Mu kuma talakawa Allah ka shirye mu, ka ba mu ikon yi musu da'a. Allah, muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya lafiya. Wannan goma na ƙarshe da muka shiga, Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadri, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Yadda muka haɗu a nan kowa da buƙatunsa na alkhairi, akwai marasa lafiya da mata da yara da wanda aka ambata da wanda ma ba a ambata ba, Allah ka ba kowa lafiya. Masu nema cikin kunci daga cikin mu Allah ka yassare musu, masu samu cikin yalwa Allah ka ƙara musu albarka a cikin samun su. Allah, muna roƙonka ka tsare mu yin aikin addini don ayaba mana, ka hana mu yin aikin addini don mu burge wani. Allah ka tsare mu yin aikin addini don mu ba wani haushi ya Allah. Duk aikin da ka yarda da shi in mun tashi Allah ka sa mu yi khalisan liwajhika ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Wannan darasi da malam zai gabatar gobe, Allah ka sanya albarka a ciki, ka ba shi gagarumin nasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.